أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدساتها وكل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan littafi, karatun wannan littafi mai albarka na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mishkilat al bashariya, wanda shine darasi na 29 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 5 ga watan Muharram, sabuwar shekarar musulunci, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan bakwai, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ba a manta ba, satin da ya riga ya gabata a cikin wannan littafi mai albarka mun fara magana akan min huquqil atfal, daga cikin haƙoƙin ƙananan yara a musulunci. To a wancan lokaci mun fara magana akan wannan huquqil atfal ɗin, ma'ana haƙoƙin ƙananan yara, wanda mun fara jin abin da musulunci ya faɗa. Har aka magana akan adulthood, shine a ɗufula kenan. Yana daga cikin sirrin rayuwa da kuma jin daɗin zamani wannan ƙuruciya ɗin, kuma kyauta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum baya iya gane abin da yake matsayinta sai ya haramta, ma'ana sai ya rasa ta. Lokacin da ya rasa ta zai gane muhimmancin ita wannan ƙuruciya. Sannan a manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka karanta a satin da ya gabata, yakan tafi zuwa wasu ƙauyuka na Madina inda ɗansa Ibrahim yake, ya je wajensa inda ake shayar da shi, ya je ya sumbance shi kuma ya dawo. Dalilin wannan kenan, saboda yadda yake kula da haƙƙin ƙananan yara. Sannan mun ji lokacin da jikarsa, ma'ana ‘yar ɗan ‘yarsa kai, Nana Zainab, lokacin da ya rasu, aka ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana kwararar da hawaye, hawaye yana fita daga idanuwansa. Ya ce wannan yana daga cikin rahama wanda Allah yake sanya shi ko yake sanya ta a cikin zukatan bayansa. Allah yana jiƙan bayansa wanda suka kasance masu tausayawa bayansa ne. To gaba da za mu tashi, bayan mun ji cewa yakan je har yana yin sallah ma wani lokacin yana ɗauke da Umama bintu Zainab, ibnatu Zainab. Ita shi Umama na Umama yana ɗauke da ita yan na Zainab, in yana sallah in zai yi ruku'i sai ya ajiye ta, in zai yi sujjada dama ya ajiye ta, in zai tashi sai ya ɗauke ta. To haka yake sallah saboda dai tausasa wa yara da kuma jansa a jiki. Gaba da za mu tashi akan ta ita ce wa qala sallallahu alaihi wa sallam: man farraqa baina walidatin wa waladiha farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawmal qiyamah. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya raba tsakanin mahaifiya da ɗanta, Allah zai raba tsakaninsa da tsakanin masoyansa a ranar alkiyama. Abinda ake nufi shine dukkan wanda ya zamto ya yi sila wajen raba ɗa da mahaifinta, ma'ana wacce ɗa da mahaifiyarsa, ko ɗa da mahaifinsa, ko ɗa da mahaifansa gaba ɗaya, ya yi sanadiyya ko ya yi abin da zai raba tsakanin wannan ɗan da mahaifiyarsa, to Allah zai raba tsakaninsa da tsakanin masoyansa a ranar kiyama. Wannan yana iya kunsar abubuwa da yawa shi wannan hadisin mai albarka.
Kamar mutumin da zai zo haka kawai ya yi wa mace ko uba kisan gilla ba tare da wani laifi ba, ya kashe mutum, ko dai wannan baban yaron ko mahaifiyar wannan yaron. Kaga ya raba tsakaninsa da kamar ƙananan yara wanda suke ba su balaga ba, wanda suke ƙanana suna buƙatar kulawa iyayensu. Haka kurin mutum ya zo ya raba su da iyayensu, kamar yadda ake samu a garuruwan da ake tashi hankali, ake kashe-kashe, ake rashin zaman lafiya. Haka kawai saboda zalunci a zo a kashe iyaye. Gashi sun ba ƙananan yara wanda ba su da dabara wanda za su iya kula da kansu. To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin musiba ba ce ga wanda ya yi wannan. Sannan duk wanda zai zamto, a misali na biyu shine zai zamto shine silar raba tsakanin mahaifiya da ɗanta, ko dai ta hanyar ɗauke wannan yaron kamar yadda ake yi a sace shi, a ɗauke shi daga cikin iyalansa, daga cikin iyayensa da 'yan uwansa, a ɓoye shi, ko dai a bar shi a raye a nemi kuɗin fansa, ko kuma a halaka shi a can. Kaga ita wannan mahaifiyar za ta ji ciwon rabuwa da wannan ɗan nata. Lokacin da aka raba ta da wannan ɗan nata, tana cikin tashin hankali da musiba da rashin kwanciyar hankali. To kaga duk wanda ya irin wannan, wannan yana ɗaukar wannan misalin wanda zai raba tsakanin mahaifiya da ɗanta. Sannan yana iya ɗaukar wanda zai zamto silar ko ta hanyar da zai zamto an yi sihiri a raba tsakanin ɗa da mahaifiyarsa ko ɗansa. Domin ana iya samun wannan, ba irin abin da ba a samu. Akwai attiwala da ake yi, shine sihiri na janyo soyayya, ma'ana a janyo soyayya tsakanin miji da mata, ko dai a yi wa matar sihiri ko a yi wa mijin sihiri wanda zai janyo wannan matar ta so mijinta ko wannan mijin ya so matarsa ta hanyar mai kauce hanya da sihiri da tsafe-tsafe da dalasim da sauransu. Wannan shine tiwala, wannan haramun ne a musulunci. Ko kuma sihirin da zai zamto a tafrik, a sihiri ma'ana sihirin tafrik, sihirin raba tsakanin ɗa da mahaifi ko ɗa da mahaifiya. Ana iya yi uwa ta manta da ɗanta kwata-kwata a rayuwarta, ma ta manta da shi, wani ɗanta ma wai ta taɓa haifarsa ma ta manta da shi, a cire mata. Akwai wanda aka ce a wannan zamanin matarsa ce ma ta masa sihiri. A wannan zamanin ake ba da labari, shi wanda aka yi wa ko dangin wanda aka yi wa suke ba da labari, saboda shi mutum ne mai kyauta, mai yawan aikin alkhairi, yana kyautata mahaifiyarsa, ita kuma matar ba ta so. To sai ta je ta yi sihiri. Duk lokacin da ya yi nufaci zai je gidan mahaifiyarsa sai ya makanci, sai ya rasa gidan, ya yi ta dawurwura, ya ta dawurwura, sai ya dawo kuma sai ya gane hanya. In ya niyyar zai tafi sai ya rasa hanya. Haka aka dinga yi, haka ya dinga yi, haka ya dinga yi, ta raba tsakanin ɗa da mahaifi, wannan ɗan da mahaifiyarsa. Haka yi wata ran dai zai ci to bari in ci gidan mahaifiyata an gaishe da ita, in mata kyauta, an kai nemi abubuwa a mota da sauransu. Yana nufata yana hanya sai ya rikici, ya rasa ina zai je ma, ina ne hanya, sai ya bata, sai ya dawo. Haka ta raba tsakaninsu. To ana iya wannan a tafrik, duk wanda ya raba tsakanin mahaifiya da ɗanta, to wannan ya jawa kansa bala'i. Allah zai raba tsakaninsa da tsakanin masoyansa a ranar kiyama. Sannan ana iya samun wanda za a raba miji da mata, shi ma ana yin tafrik ɗin, a yi sihiri ko asiri wanda zai zamto wa ya ta'allamuna minhuma ma yafariquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Suna koyar da abin da yake abin da za a raba tsakanin miji da mata, haka kawai sai a haddasa rigima da bala'i a tsakaninsu. Suna zaman lafiya, to amma ana bakin ciki da wannan zaman lafiyar da suke, sai a je a wani kulumboto, a je a yi sihiri, sai a raba su. Wani ma an matar ta matso kusa da ce tana wadan jaba da sauransu, inda ya shigo ta doso ko turare ta shafa da sauransu. Duk ana yin wannan. Littafai na musulunci da an kawo irin wannan misalan da inda ake karya shi da sauransu. To saboda haka mutane su ji tsoron Allah. Musulunci bai yadda da duk wata hanya da zaka bi ka raba tsakanin ɗa da mahaifinsa ba ko mahaifiyarsa. Sannan wasa mahan nabiyu Sallallahu alaihi wasallam lil atfali bil julusi fi majalis kibari. Manzo sallallahu alaihi ya sauƙaƙe ga ƙananan yara su zauna a cikin majalisin manyan mutane. Waja'ala lahum min alhaqqi misla ma li ghairihim min aljulusi. Sannan ya sanya musu suna da haƙƙi irin misalin haƙƙin wanda waninsu suke da shi. Su ƙananan yara kenan, ba a bar su a baya ba. Hatta su ƙananan yara maza Allah ya ba su haƙƙinsu, an sauwaƙe musu, an ba su dama su dinga zama a cikin majalisin manya domin su koyi ɗabi'u masu kyau. Kuma a manzo Allah ya ba su haƙƙin da yake suna da haƙƙi a musulunci kamar yadda wasunsu suke da haƙƙi a wajen wannan zama ɗin. Shi yasa hadisi ya tabbata, hadisin Sahal bin Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi sharabin fashariba minhu. Haƙiƙa manzo sallallahu alaihi wasallam an zo masa da wani abun sha a mazubi, sai ya karɓa sai ya sha daga wannan abun sha ɗin. Wa an yasarihi ashyahun, a ɓangaren hagunsa akwai manyan mutane tsofaffi. Wa an yaminihi gulamun, ɓangaren damansa kuma akwai ƙaramin yaro. Kaga kuma abin da yake sunna shine a fara da dama ko? Wannan yaron kuma sunna. Abin da yake sunna shine wanda yake ɓangaren damanka shi za ka fara ba, to kuma yaron ne a ɓangaren dama, su kuma manyan mutane suna ɓangaren hagu. Ko sallama ce ko gaisawa ce, idan mutane suna zazzaune, wanda za ka fara gaisawa da su su ne na ɓangaren dama. Don manzo Allah yujibu tayammun, damaitawa tana kawatar da shi, tana burge shi. In zai abu yana so ya fara da dama, ko cin abinci baya ci da hagu. Duk wani aikin alkhairi da dama yake farawa. Sa hannun riga sai ya fara da hannun dama, sa hannu ma'ana wando shi ma sai fara da kafar dama. Haka in zai sa takalmi sai fara da kafar dama. To a nan abin da ake nufi a gaya ma shine lokacin da aka zo manzo Allah da wannan abun sha bayan ya
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Sha. To yana so ya ba wanda suke kusa da shi su ma su sha. To sai aka yi sa'a yaro shine a ɓangaren dama, manyan mutane kuma a ɓangaren hagu. Faƙala lil gulam, sai manzo Allah ya ce wa yaron, wani yaro ne kenan? Waye yaron a lokacin? Ibn Abbas radiyallahu anhu shine yaron a lokacin. Abdullahi bin Abbas shine a ɓangaren dama lokacin yana ƙarami, can kuma ɓangaren hagu ga manyan sahabbai. Sai manzo Allah yake cewa, ya kai yaro, a ta'azanu li an udiya haula, za ka yi mun izini in ba waɗannan mutanen manya su fara sha tukunna kafin kai? Li'anna sunnata an yabda'a min al-yamin, domin abin da yake sunna shine ya fara da ɓangaren dama, ko shine sunna. Fa qala al-gulamu, sai yaron ya ce, wa kana zakiya, ya kasance ne yaro ne mai ƙwaƙwalwa a lokacin. La wallah, ya ce a'a wallahi ban yadda ba. La usiru bi nasibi minka ahadan, ya ce wallahi ya ma'aikin Allah, ba zan iya fifita rabona daga gare ka ba zuwa ga wani ɗaya daga cikin mutane. Ma'ana albarka yake nema, inda manzo Allah ya sha ya sa bakinsa ya samu albarka da daraja. Ya ce wallahi ba zan iya fifita wani akan samun albarka da zan yi daga wajenka ba. Sai ya ce a'a, ni ban yadda ba. To shine la usiru bi nasibi minka ahadan, ya ce wallahi ba zan fifita kasona ba da rabona Da zan samu daga gare ka in fifita wani a kai. Fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-ina'a fi yadihi. To saboda haka sai manzo Allah ya sanya wannan abin da yake ƙwaryar a hannun yaron, ya ɗora ta a hannunsa ya bashi. Saboda haka sai ya ɗora a hannunsa. Kaga an kiyaye, kaga yaro ne ƙarami ko iyayensa da jikoki mana da kakanninsa suke zaune, to amma saboda yanda ake kiyaye haƙoƙin yara, hatta ƙananan yara, ga manya a zaune ga yaro a zaune. Saboda haka ba a ce ai su manya ba ne, sun girme ka, iyayenka ne, bar a ba su. To sai manzo Allah bai yi amfani da wannan damar ba, sai aka ba wa yaron shi ma damarsa a matsayinsa na mai yanci, a matsayinsa na mai haƙƙi, tun da rai ne yana da haƙƙi. Kuma a ƙa'idar sunna shine za a fara ba wanda yake dama. Sai manzo Allah ya ce za ka yi izini a fara ba iyayenka manyan mutane? Ya ce a'a. Shi ma da yake yaron a lokacin sahabi ne, Sayyidina Ibn Abbas ne, yana da ƙwaƙwalwa, yana da tunani, ya hararo darajar da take wannan. Sai ya ce a'a, ba zan iya fifita daraja da zan samu daga gare ka akan wani ba. To shi yasa wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. A cikin haka masu tsere suke tserewa, na ma'ana suke rigegeniya a cikin aikin alkhairi. Ba a fifita wani akan wani. Ko da sahun farko ne kace a'a kai shiga, ni baran tsaya a baya. A'a, yi ƙoƙari ka riga shiga sahun farko. Ba a tura wani a ɓangaren aikin alkhairi, ƙoƙari kake ka riga dan uwanka yin aikin alkhairi. To shi yasa a nan Ibnu Abbas radiyallahu an yake cewa a'a, a bani ka suna tukuna. To sai manzo Allah ya fara ba wannan yaron Abdullahi dan Abbas, da ya gama sha sannan kuma aka bawa su waɗannan manyan mutane tunda su ne a ɓangaren hagu. Wa asbata nabiyyu lidifli haqqahu fil mirathi bi mujarradi iktimali wiladatihi wa infisalihi an ummihi hayyan. Haka manzo Allah ya tabbatar wa yaro, ƙaramin yaro, haƙƙinsa a cikin gado da mujarradin mai haihuwarsa, cikar haihuwarsa. Aka haifi yaron, cikakken yaro aka haife shi lokacin da ya fito daga cikin mahaifiyarsa yana raye. An gane ko? Nan ma ƙaramin yaro ne fa, jariri fa. Manzo Allah ya tabbatar masa da haƙƙinsa da abin da yake haƙƙinsa na gado ta dalilin fitowarsa daga cikin mahaifiya. Idan har yaro ya fito daga cikin mahaifiyarsa yana raye, to yana da gado. Lizzakari mislu hazzil unthayain. Namiji yana da kaso biyu irin kasan mace. Saboda haka yaro yau aka haife shi da ransa ya fito, to shi ma za a fitar masa da haƙƙinsa na gado. Me ya kai musulunci adalci? Wa qaddara sallallahu alaihi wasallam mashaa'ir al-atfali fazarahum fi buyutihim wa wasahum wa talaffafa ma'ahum wa masaha ru'usahum wa aqada bainahum al-musabaqat wa atfahahum wa athafahum bidurfi wal hadaya. Yake cewa hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaddara abin da yake ƙananan yara, yakan ziyarce su a cikin gidajensu, ya yalwata musu, ya tausasa musu, ya shafi kawunansu, sannan ya kulla abin da yake musabakat tsakaninsu. Musabaka shine kaman abin da yake mai yake da suna a gasa, a kulla gasa a ce to wanda ya kaza za a bashi kaza, a kulla musabaka tsakaninsu. Sannan yakan ba su kyaututtuka ta hanyar mai kyautar da yake ba su, kyauta wacce take zance mai kyau da kuma kyaututtuka ya ɗauka ya ba su don tausasa a gare su. Wannan yake ƙara nuna mana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana ƙaddara yara, yana jansu a jiki, yana nuna cewa su ma fa halittu ne, su ma mutane ne kamar kowa, suna da haƙƙi a musulunci kamar yadda kowa yake da haƙƙi. Yakan ziyarce su, ya tausasa musu, ya shafi kawunansu don tausasawa, sannan ya yi musu kyaututtuka wanda suke masu daraja wanda manzo Allah zai ba su. Wannan shine a taƙaice daga cikin haƙoƙin ƙananan yara a musulunci. Sai haƙƙi na shida da za mu shiga a daidai wannan lokaci shine min huquqil khadam, daga cikin haƙoƙin 'yan hidima wanda suke hidima a gida, ma'aikata, tunda yanzu ba ka da bayi, To wanda suke maka hidima a gidanka, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, wanda kuke ɗauko su daga karkara suke muku, mata da kuke ɗaukowa yara ƙanana suna muku wanke-wanke da wanki da sauransu, da wanda kuke ɗauko su maza masu muku cefane da sauransu, to ku ji tsoron Allah akan wannan. Musulunci ya kiyaye haƙƙin su ma. Za mu ji irin haƙoƙin da musulunci ya tanadar akan wanda suke 'yan aikin gida. 'Yan aikin gida, duk wanda zai ɗauko wanda yake ma'aikaci, ya yi ƙoƙari ya ba shi abinci, abinci mai kyau, ya tufatar da shi, ya tausasa masa, ya ɗora masa aiki mai sauƙi wanda zai iya. In ya ɗora masa aiki mai wahala, ya taimaka masa, kada ya ɗora masa aikin da zai zamto na wahala wanda ba zai iya ba. Wannan yana daga cikin haƙoƙinsu. Sannan a mutunta su a matsayinsu na 'yan adam. Kar ka ga cewa kai kana da daraja ko kai mai kuɗi ne, ka wulaƙantar da ɗan adam saboda dalilin kuɗin da kake da shi. Wani ma ya girmi shi wannan mutum, amma saboda ya zo yana aiki a tsakaninka sai ka wulaƙanta shi, ka zage shi, wani ma ya zagi wannan mutum, ba daraja ɗan adam. To wannan ba ma'auni ba ne, ba abu ne mai kyau a musulunci ba. Idan Allah ya baka wata falala da daraja, amfani ake da ita wajen tausasawa na ƙasa. Ba a wulaƙanta wanda suke ƙarƙashinka saboda wata dama da ka samu. Komai zai iya juyawa a rayuwa, wanda kake wulaƙanta ya zamto shine sama nan gaba, ka zo kana neman alfarma a wajensa. Allah shi yake da komai, Allah shi yake da ikon komai. Wanda ka wulaƙanta sai ga Allah ya ɗaga shi, kai kuma ka kaskanta dalilin wannan. Domin akwai bayan Allah da Allah baya bari a taɓa su a kwana lafiya. Wanda wani in ya zo daga cikin bayan Allah aka ce wallahi, aka ce da yawa daga cikin mutane wanda za ka gan shi watakila ba shi da kayan kirki, idan ya zo waje ma a bakin ƙofa ake barinsa, ba a bari ya shiga saboda ba shi da wani matsayi a cikin mutane. Da zai yi rantsuwa, lau aka sama ala la abaro, da zai yi rantsuwa ga Allah, da sai Allah ya barantar da shi, ya ce wallahi yau sai an yi ruwan sama, kuma sai Allah ya sa an yi ruwan sama. Dalilin wani, saboda a kukutar da shi rantsuwarsa, bawan Allah ne, ba zai taɓa kafara ba, ba zai taɓa jin kunya ba. In ya ce wallahi sai an yi kaza, to sai Allah ya sa an yi wannan saboda bawan Allah ne. To irin waɗannan mutane wanda suke aiki a tsakanin ko a ƙarƙashinka, watakila wani yana da daraja da baka da ita a wajen Allah subhanahu wataala. Idan ka wulakantar da shi, Allah yana kishin bayansa, to sai ka kaskanta ka wulaƙanta dalilin wannan. Yace min huquqil khadam inna miqyasal hadarati al haqiqiyya li ayyi ummatin huwa ta'amuluha ma'al fuqara'i wad du'afa'i wa man la hilata lahu fil wusuli ila al mas'uliyin wa ashabil qarar. Mala yake cewa yana daga cikin ma'auni na wayewa wanda yake wayewa ta haƙiƙa ga kowace al'umma shine a samu ita wannan al'umma din tana mu'amala tare da talakawanta da masu rauninta wanda ba su da wata dabara da za ta kai su ta isar da su zuwa ga shugabanni ko wanda suke ashabul qarar, ma'ana ma'abota tabbatuwa, masu dukiya kenan. To malam yake magana akan hakikanin ci gaba da wayewa na kowace al'umma yana kasancewa ne idan ya zamanto suna jan talakawansu a jiki, suna jan wanda suke masu rauninsu a jiki, wanda ba su da wata dabara, ba su da wani ƙarfi wajen isuwa su je su gana da shugabanni su tattauna da su, ko wanda suke masu kuɗi, su kawai suna zaune ne saboda rauninsu. To amma wanda ya zamto shugaban da ko wani mai kuɗin da ya zamto yana mu'amala da talakawa da masu rauni, za ga Allah ya taimake shi. To wannan wayewa ce da ci gaban ƙasa da jiha idan ya zamto ana yin wannan. Duk gwamnatin da za ta zamto tana jan talaka a jiki da masu rauni a jiki, to za ga Allah ya taimaki wannan gwamnatin, kuma Allah zai sa albarka cikin wannan gwamnatin. Saɓanin gwamnatocinmu da muke ciki, za ga su ba ruwansu, talaka ya zama abin banza su a wajensu, ba tausayi, ba mutuntawa. Ba za a mutunta talaka ba sai lokacin zaɓe yake da amfani, amma da zarar ya zaɓe su sai su bule shi da ƙura, ba za su sake ganin sa ba. Ma'ana ba wannan shugaban ba za su sake ganin sa. Amfaninsu shine su je su zaɓi wannan shugaban lokacin zaɓe. Kana gama zaɓe an gama amfani da kai, ba za a kiyaye mutuncinka ba, ba za a kiyaye rayuwarka ba, ba za a kiyaye abin da yake abincinka ba da abin shanka da lafiyarka da tsaro da sauransu, babu. To kaga baya daga cikin al'umma wayayya, baya daga cikin al'umma mafi alkhairi a wulakantar da talaka da masu rauni. Duk al'ummar da take wannan tana cikin matsala da fushin Allah subhanahu wataala.
Idan ana so a ga ci gaba da taimakon Allah, to masu raunin ciki a jawo su a jiki, a mu'amala da su, duk abin da suke da buƙata a ba su, a tausaya musu, sai Allah ya tausaya ma a matsayinka na wanda kake jagora ko wanda kake mai kuɗi. Wa min haula'i alkhadam, malam yake cewa yana daga cikin masu raunin su ne masu hidima a gidaje. Allazi ya'maluna fil buyuti inda al-aghniya wal kibara, su ne waɗanda suke yin aiki a gidajen mawadata, gidajen masu kuɗi da wanda suke manyan mutane masu daraja. Faqad a'adahum ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam huquqahum kamilatan, ya ce haƙiƙa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba su haƙƙin su cikakken haƙƙi, duk da aiki suke a gida na hidima an ɗauko su, to amma manzo Allah ya ba su haƙƙin su cikakken haƙƙi. Wastama'a ila shakatihim wa ara'ihim, sannan manzo Allah ya saurari abin da yake damuwarsu, kukansu da ƙararsu da suke kawa, yana tsaya ya saurare su. Sabanin masu kuɗin ko manyan cikin mu wanda yake musu aiki ba su ma bi isa ma su saurare shi ba, ba shi da wani matsayin ma da za a saurare shi a ji menene damuwarsa, menene abin da yake damunsu. To manzo Allah wanda ya fi kowa daraja a duniya da lahira, wanda suke masu haƙƙi a gida ya ba su haƙƙinsu, wa ma'aikatan gida cikakken haƙƙi, yakan saurari abin da yake buƙatar su, wa ara'ihim, da ra'ayoyinsu ma, a ce me ra'ayinka a ɓangare kaza, wa qaddarahum gayata taqdir, sannan kuma ya kaddara su kaiwa matuƙa wajen kaddarawa, ma'ana ya ba su matsayi, matsayi wanda yake kaiwa matuƙa wajen ba da matsayi. Wa dalilu ala zalika ma rawahu Anas bin Malik radiyallahu anhu. Dalili akan haka shine ko abin da Imamu Anas bin Malik, sahabin Annabi Sayyidina Anas dan Malik ya rawaito akan kansa, tunda khadimar Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam, da yi wa Annabi hidima ne, yayi wa Annabi hidima tsawon shekara 10. To Sayyidina Anas dan Malik yake cewa khadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinina, na yi wa manzo Allah hidima shekara 10, fama qala li uffin qattu. Anas yake cewa manzo Allah bai taɓa cewa da ni kash ko asha, bai taɓa ganin wata kalma ba ya ce tur da abin da ka aikata tsawon shekara 10. Wa ma qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu, bai taɓa faɗar wani abu da na aikata shi ba, ko bai taɓa faɗa ga wani abu da na aikata shi ba ya ce me yasa ka aikata kaza, me yasa ka aikata kaza. Wala li shay'in lam af'aluhu ala fa'alta kaza, ko kuma abin da ban aikata ba ya ce ina ma na me yasa da ka aikata kaza. Haka Anas ya ce. To kaga ai dan adam ne zai iya kuskure ko? To amma wanda yake zaune tare da shi din ai mutum ne mai daraja, mai karamci, yana afuwa akan kurakurai, yana kau da kai akan kurakuran masu kuskure. Saboda haka ba wai dan Anas baya kuskuren ba ne a matsayinsa na dan adam, duk da sahabi ne alkhairin su ya rinjaye sharrin su, sai ka samu sahabi alkhairin sa guda 99 misali, kuskure ƙwaya ɗaya ne. To a nan abin da yake nuna shi darajar Anas din ma dan Malik ake nunawa a matsayinsa na me bai ma abin da ma za a ce me yasa kai kaza ba ko me yasa ba ka aikata kaza ba. Sannan yana nuna darajar manzo Allah da haƙurinsa da tausasawarsa ga wanda suke na ƙasa da shi. Saboda Anas ya ce bai taɓa ce min kash ko asha ko tur akan wani abu da na aikata shi ya ce me yasa ka aikata kaza ba, ko kuma akan wani abu wanda ban aikata ba ya ce me da ma ka aikata kaza da kaza da. Wannan yana nuna karamci da girmamawa da mutuntawa da sauƙaƙawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda suke masa hidima. Wannan abun koyi ne mai kyau daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanatil amatu min ma'ana wa kanatul amatu min ima'il Madina ta'khudhu bi yadihi sallallahu alaihi wasallam fatantaliqu bihi haisu aradat fi hajatiha. Wannan hadisin yana buƙatar sharhi. Aka ce baiwa daga cikin bayin Madina takan kama hannun Annabi ta tafi da shi yanda ta so cikin buƙatarta. To nan kama hannun ake nufi hakikanin kama hannu? Alhalin hadisin na Aisha ya tabbatar da cewa manzo Allah bai taɓa taɓa hannun macen da ba tasa. Lokacin da mata suka zo za su masa musafaha sai dai ya musu ishara da hannu, amma maza kuma sai a yi caffa. Bai taɓa taɓa hannun mace ba manzo Allah, macen da ba tasa ba.
To a nan hadisin ba yana nufin zahirin hadisin ba, ba hannu ya kama ba. Ana nufin tausa. Za mu ji magana da malamai suka faɗa akan hadisin cewa wani wanda yake mai nufin shari ga addinin musulunci sai ya zo ya ce gashi an ce mace tana kama hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ba haka hadisin yake nufi. Nan a larabci ana iya kawo kalma a ce kama hannu, to amma ba ana nufin kama hannun ba, a'a, tausasawa. Ta zo ta buƙata da Annabi ya tausasa mata, ya saurare ta, abin da ake nufi kenan. To a nan abin da ake nufi, wannan baiwa ce fa daga cikin bayan Madina takan zo ta nema, ana nufin ta akuzu biyadihi, ta nema daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wata buƙata, sai ta tafi tare da shi, ta ce ya ma'aikin Allah, zo mu je waje kaza ka ga wani abu nawa. To sai ya je sai ya gani irin abin da ta buƙata na wannan buƙatar tata. Idan ya je ya gani, ya ba ta shawarwari da sauransu, sai ya dawo. Kaga baiwa ce ba ma mai yanci ba, amma ya tsaya ya saurare ta. Ta buƙata kuma ta kama, ma'ana ta buƙata da gare shi, ya bi ta har ya je wajen, ya ga wannan buƙatar tata, ya biya mata buƙatar ta, sannan ya dawo. Wannan hadisi a na wanda Anas ya rawaito yake cewa in kanat amatu min imai ahli Madina la ta'khudhu bi yadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fatan daliqu bi haisu sha'at. To malamai sai suka ce a cikin sharhin wannan hadisin, hamalal ulama hadha alhadis ala anna almurada bihi husnu khulqir rasuli sallallahu alaihi wasallam wa inqiyadihi li tilka al-umma wa muwafaqatihi laha hatta yaqdi hajataha. Malamai sun ɗauki ma'anar wannan hadisin da aka ce matar tana kama hannunsa, ana nufin abin da ake nufi da hadisin shine kyakkyawar ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yanda yake tausasawa al'ummarsa da dacewa da biya wa al'ummarsa buƙata. Walam yahmilu al-akaza bil yadi fi hadha al-hadith ala zahirihi fil imsaki bil yadi. Aka ce malamai ba su ɗauki wannan hadisin da aka ce ta kama hannunsa a matsayin kama hannu a zahirin kamawa ba, ba haka ake nufi ba. Bai ɗauki abin da ake nufi na kama hannu ba, kama hannu a zahiri fi hazal hadis, a cikin wannan hadisi. Saboda haka sai suka ce abin da ake nufi wa fi hazal hadis ala zahirihi fil imsaki bil yad wa hadha usulufun arabi ma'ruf. Yace wannan usulufi ne sananne a cikin ɓangaren Larabawa, suna iya faɗar wannan kamar yadda ake yin addu'a a cikin Larabci ka ce Allahumma khuz bi aidina ilaik. Me ake nufi Allahumma khuz bi aidina ilaik? Kaga addu'a ce. Kaga a zahirin Larabcin Allah ka kama hannunmu zuwa gare ka, ko ba kama hannu ake nufi ba, Allah ka datar da mu zuwa gare ka, kai mana muwafaqa, khuz bi aidina. Anan kaga ana nufin khuz bi aidina, Allah ka datar da mu zuwa ga abin da yake ba ma'ana biyayya zuwa gare ka. Yasa aka ce wa fiqina lil inqiyadi laka da anna min akaza man akaza biyadihi ko man akaza biyadika faqadin in qaddat lahu. Saboda haka domin duk wanda Allah kai riko da hannunsa to lalle zaka datar da shi. Sannan akwai maganar da Al-Hafiz bin Hajar, Allah ya masa rahama, ya faɗa a cikin Al-Fatah, yake cewa abin da ake nufi da wannan hadisin al-maqsudu min al-akaz bil yadi lazimuhu wa huwa rifqu. Abinda ake nufi da kama hannu a cikin wannan hadisin shine tausasawa. Matar takan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin bayin Madina ta nemi wata buƙata daga gare shi, ya tsaya ma ya saurare ta, wannan ai daraja ce. Kaga ya tausasa mata, ya mutunta ta. To abin da ake nufi da kama hannu kenan. Kamar yadda aka samu wanda mutumin da ya za mu karanta hadisin a nan gaba, wanda aka kawo shi aka ce manzo Allah wannan wanda aka tsare shi a kurkukun a yayin magana, za mu karanta hadisin yanzu, wanda aka ce ya zo mace ta zo ta buƙata ce tana da buƙatar manzo Allah, wata tana da sha'awar manzo Allah, wal yazu billah. To za mu ji asalin hadisi. Aini yake cewa Allah ya masa rama a cikin Umdatul Qari, al muradu min al akhz bi yadi lazimuhu wa huwa ar-rifqu wal inqiyad. Wannan kama hannu da aka faɗa abin da ake nufi shine tausasawa da kuma sauraro da manzo Allah yake musu. Yani kana khulqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi martaba, ana nufin ɗabi'an manzon Allah ta kasance akan wannan matsayi, huwa annahu law kana li amatin haja Ila ba'd mawadi'il Madina wa talammasa minhu musa'adataha fi tilkal haja. Saboda haka abin da ake nufi shine saboda tausasawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya kasance baiwa daga cikin bayi na Madina tana da wata buƙata zuwa wani waje daga cikin wajajen Madina, tana da buƙatar ta ce manzo Allah ya zo ya gani, to lalle yakan ta kuma nema daga gare shi, to zai ba ta dama ta je taimaka mata a wannan wajen da ta nemi buƙata ya je, zai je tausasa mata a wannan wajen, kuma ya tafi tare da ita har zuwa wajen da ta buƙata din, ya biya mata wannan buƙata tata. To saboda haka manzo Allah baya kin zuwa inda aka gayyace shi, ko da bawa ne ya gayyace shi ko mace baiwa, har sai ya je wannan wajen ya biya ma abocin buƙata bukatarsa. Ya tabbata a cikin hadisin Sabitul Bunani a cikin ruwaya ta Anas yake cewa an rawaito, Ibn Hibban ya rawaito a cikin sahihinsa hadisi na 4527, yake cewa a cikin hanyar Sabit daga Anas dan Malik, a cikin hadisi shine aka ce akwai wata mata daga cikin ma'ana inna mar'atan kana fi aqliha shay'un, haƙiƙa wata mata wanda a cikin hankalinta akwai wani abu, ma'ana tana ta tabuwa hankali. Faqalat ya rasulullah, tace ya ma'aikin Allah, inna li ilaika hajatan, ina da buƙata zuwa gare ka ya ma'aikin Allah. Kaga tana da tabuwa hankali, ta zo tace ya ma'aikin Allah ina da buƙata. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya umma fulani kuzi ayyi tariqin shi'ti faqumi fihi hatta aquma ma'aki. Saboda haka sai ya ce ya ke mahaifiyar wani, ki je ki tsaya, ma'ana ki bi duk hanyar da kike so, kowace irin hanya ce kike so ki je ki tsaya, zan zo in tsaya tare da ki in biya miki buƙatar ki. Saboda haka fa kalama aha rasulullahi yunajiha hatta qadat hajataha. Saboda haka sai manzon Allah ya keɓance tare da ita har sai da ya biya mata bukatarta. To a cikin wannan hadisi shine Abdul Jabbar a daidai wancan lokacin ya kawo shi cewa wai mace ta zo tana da sha'awar manzo Allah wal yazbillah, kuma a bai kawo cewa matar tana da taɓuwa hankali. Matar tana da taɓuwa hankali, ta ce ya ma'aikin Allah ina da buƙata gare ka, buƙata ta tattaunawa fa. A cikin hadisin sa aka yi fa khala ma'aha, ya keɓance tare da ita, yunajiha, yana ganawa da ita. To da suka gama tattaunawa, munaji shine tattaunawa. Da suka gama tattaunawa da ita, ta gama magana da za ta yi da shi, to saboda haka sai suka rabu, ta tafi inda za ta. Wannan shine hakikanin hadisin, yanda hadisin yake, wanda masu daraja, wanda suke masu son alkhairi ga musulunci suke fassara. Sai dai wanda yake nufin shari ga addinin musulunci zai fassara da mummunan fassara. Kuma wannan baiwa Allah an tabbatar da cewa tana da taɓuwa hankali, saboda tausasa manzo Allah da darajawa manzo Allah da yake dan adam, duk da bata da hankali bai ce ai mahaukaciya bace ƙyale ta misali. To sai ya tsaya ya saurare ta, ya ce menene buƙatar ki yake mahaifiyar wani? Ya ce ki je ki tsaya duk hanyar da kike so ki tsaya, duk wajen da kike so ki tsaya, zan zo in same ki a wajen. Saboda haka sai ta je waje wani ɓangare, ta je ta tsaya, manzo Allah ya je ya same ta, ya saurare ta duk tsawon lokacin da ta tsaya tana tattaunawa tare da shi, sai da ya saurare ta. Bayan sun gama tattauna sai ya kama hanya ya tafi, ita ma ta tafi. Wannan shine hakikanin hadisi. Kuma wannan yana nuna tausasa manzon Allah ga masu buƙata ta musamman ba, wanda ma ba masu hankali ba, da kuma wanda suke ƙananan yara, da wanda suke al'umma gaba ɗaya. To wannan yana nuna daraja da kuma falala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ana aka ce wa kanatil amatu min ima'il Madina ta'khudh bi yadihi fatantaliqu bihi haisu aradat fi hajatiha. Baiwa ta kasance daga cikin bayan Madina takan zo. A nan kaga ba zahirin hadisin ake bayan, duk wanda zai fassara hadisi da zahirin larabci zai yi kuskure da yawa. Akwai abin da yake ba haka ake nufi da larabcin da aka faɗa a hadisin ba ko wata aya. Sai an gaya maka ma'anar abin da ake nufi da larabcin a wajen shine kaza, ba ka zo ku fassara da fahimtar ka ba. Ana so ka fassara alqur'ani da hadisi ka fahimce shi da mai fahimtar magabata na ƙwarai. Alqur'ani Aya za ta zo ta magana akan cewa ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ga larabcin abin da yake nufi, to amma ba ma'anar ake nufi, akwai bayani da za a yi maka a ciki. Saboda haka sahabbai su ne wanda suka fi kowa fahimta Alƙur'ani. Sai mu ji fassarar su, menene abin da Ibn Abbas misali ya fassara aya kaza da ita, ko ɗaya daga cikin sahabbai, sai a ji su ne suka fi sanin Alƙur'ani din, domin Alƙur'ani ya sauka zo lokacin da suke raye. Wani ma sahabin a kansa ayan ma ta sauka. To kaga sun fika sanin aya, sun fika sanin fassarar Qur'ani da hadisan ma kansu. Wani hadisin ma yakan zo akan wani sahabi zai zo yayi tambaya. Idan ya zo ya tambaya, sai manzo Allah ya bashi amsa. Zai zo ya ce menene hukuncin kaza, menene kaza, menene kaza, sai manzo Allah ya bashi amsa. Saboda haka wannan shine abin da ake nufi. Wannan baiwa Allah baiwa daga cikin bayan Madina sukan zo su buƙata daga wajen manzo Allah, kuma ya tafi tare da su ya biya musu dukkan wannan buƙatar da suke da ita ta tattaunawa a lokacin da suka buƙata daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hazara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min iza'il khadim wa in kana abdan mamlukan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi gargaɗi daga cutar da wanda yake mai hidima, ko da ya kasance bawa ne wanda yake ana mallakarsa. Manzo Allah ya yi gargaɗi da ka a cutar da ko bawa ne. Bal innahu ja'ala iza'ahu sababan fi hurriyatihi. Kai bari ma dai manzo Allah ma ya sanya dalilin cutar da shi ya zamto dalili ne na samun yancinsa. Idan ka cutar da bawanka, manzo Allah ya gani sai a ce to ka fara ka shine ka yanta shi, saboda wannan matsanta mai da kai da cutar da shi da kai. Idan kana so ka samu kafara akan laifin da kai, yanta wannan bawa. Saboda haka faqala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa man ladama mamlukan lahu, dukkan wanda ya maru wani bawa nasa, aw da rabahu ko ya dake shi, fa kafaratuhu an yu'tiqahu, fa amana kafararsa shine ya yanta shi. Su har ya kai hannu ya maru bawansa ko ya kai hannu ya daki bawansa, to kafara wannan abin da ya shine yanta wannan bawa, shine zai wanke wancan laifin ne. Wannan fa ana magana akan bayi marasa yanci fa. Ina ga wanda yake yana da yanci, yana da iyaye ko tana da iyaye, daga wani gari aka ɗauko ta aiki saboda ba su da shi. To wannan min babu aula fa, shi ya kamata a kiyaye mutuncinsu da darajarsu. Akwai masu ƙoƙari wanda in suka ɗauko yarinya ko yaro daga wani waje, sukan sa su a makaranta ta addini da ta zamani. Kaga an taimaki wannan yarinya ko yaron, ba a bar shi kawai hidima zai ta yi, bauta zai ta yi ba, ba ilimin addini ba na zamani. To masu hikima masu daraja wanda suke kyauta su ne idan yaro sun ɗauko yarinya daga ƙauye za su sa ta makaranta, ta dinga zuwa makarantar islamiyya da makarantar boko, tana mai samun wayewa da fahimtar addininta, wanda ko da ta gama aikin za a aurar da ita an mai da ta ƙasarta ko garinsu, ta samu riba, ta yi ilimin addini da zamani. Saboda haka a nan mazala yake cewa ka fara wanda ya mari bawansa.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Wanda ya mari bawansa ko ya dake shi shine ya yanta shi. To idan ba bawa ba ne fa, kaga mafi munin al'amari kenan, wanda ba bawa ba ne yana da iyaye da komai, ɗa ne, saboda talauci ya zo yake aiki a ƙarƙashin ka, bai kamata a ce kana azabtar da shi ba, kana dukansa ko kana maransa, kana masa abubuwan da bai kamata. Wa an Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu an kala ya ce kuntu adribu gulaman li bisauti. Wata rana na kasance ina dukan wani yaro nawa, wani bawa na, inji shi Abi Mas'ud al-Ansari. Ya bata masa rai, yana ta zabgarsa da bulala. Fasami'tu min khalfi sautan, sai na jiyo sauti daga bayana ana cewa ilam ya Aba Mas'udin, ka sani ya kai Abu Mas'ud, Falam afham faman mana faman a falam afhami sauta, ban fahimci sautin waye ba, min algadab, saboda fushin da nake ciki. Ana ta yi masa magana daga nesa, ana ta yi masa a ce ya kai Aba Mas'ud, ya kai Aba Mas'ud, ka sani, saurara saurara. Saboda haka falamma dana minni iza huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya kusanto kusa da ni sai na ga ashe manzon Allah yake yi mun magana. Saboda haka sai ya ce faqala ilam ya Aba Mas'ud, ilam ya Aba Mas'ud, ya ce ka sani ya kai Abu Mas'ud, ka sani ya kai Abu Mas'ud. Fa alqaitu sauta min yadiya, saboda haka sai na jefar da wannan bulala daga hannuna da ya ga manzon Allah. Faqala sai ya ce ilam Aba Mas'ud, ya kai Abu Mas'ud, ka sani anna Allah tabaraka wa ta'ala aqdaru alayka minka ala hadha gulam, ka sani fa Allah shine mafi iko fiye da kai akan wannan yaron. Yanda kake da iko da shi baka kai ikon Allah ba, baka isa ka gyara shi ba, baka isa ka yi masa abin da Allah bai mai ba. Ya gaya masa cewa yanda kake da iko Allah shi ya fi iko a kanka akan wannan yaron da kake duka. Qultu, saboda haka sai Abi Mas'ud al-Ansari yake cewa la adribu mamlukan ba'dahu abadan. Yace to tun daga yau insha Allah ba zan sake dukan bawa da hannu na ba har abada, ba zan sake dukan ba in dai bawa ne. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya, qala ya Rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, huwa hurrun liwajhillah, ya ce wannan yaron da na daka ya zama da mai yanci dan neman yadda Allah na yanta shi, dalilin wancan laifin da na yi na dukansa to na yanta shi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah yake cewa amma law lam taf'al da fata hakan na aw lamasatkan na, ya ce amma da baka aikata hakan ba lalle tabbas da wuta ta shafe ka. Ai anna taharika, anna taharir ma'ana tahariraka lahu wajibun alayka, ana nufin wannan yantawar da kai a gare shi wajibi ne akan ka dama. Walaysa tafaddulan minka, ba wai falala ce da gare ka in ka ga dama ka yanta shi ba ga dama ka yanta shi ba. Wancan laifin da kai ka fara su shine yanta shin da. Saboda haka sai ya ce li'annaka darabtahu bi sauti, domin ka dake shi da bulala. Wa bi hadha al-uslubi haraba an-nabiyyu ar-riqqa wa harara kaseeran min al-abid. Saboda haka da irin wannan usulubi manzo Allah ya yaƙi bauta, aka ma'ana aka yaƙi abin da yake bauta, mutane da yawa suka sami yanci, aka yanta da yawa daga cikin bayi irin wannan dalilin suka sami yanci saboda tausasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tausayinsa. Wa kana bil mu'minina ra'ufur rahim, manzo Allah ya kasance ga mu'minai mai tausasawa ne mai jin kai, hatta bayi kamar yadda muka ji gashi wannan bawan Allah yana dukan bawansa, yana ganin yana da iko da shi, sai yaushe yayi da kuɗi kamar yadda ya sai dabba, duk abin da ya ga dama zai iya masa. To sai manzo Allah ya ce ba haka ba ne, su wannan bayan da suke ƙarƙashin ku, ku sani cewa su ma fa bayan Allah ne, suna da rai, bai kamata a ce kuna cutar da su ba. Idan ya zamto ma ka cuci wani daga cikin su ta hanyar mari ko duka, ka fara wannan shine yan tashi, saboda darajar dan adam, darajar dan adam. Wa harrama taklifahum min al'amali ma la yadiqun, sannan manzo Allah ya haramta kallafa musu abin da yake aikin da ba za su iya ba, saboda rashin tausayin wasu mutane sai su kallafa wa 'yan aikin su aikin da yake na wahala na kaskanci wanda ba za su iya ba, ya musu yawa. To manzo Allah ya haramta wannan. Duk wanda yake aiki a ƙarƙashin ka, ko wani yaro da yake aiki a ƙarƙashin ka, ko ɗan aikin ka, to haramun ne ka ɗora masa aikin da ya fi ƙarfinsa. Manzo Allah ya haramta wannan, manzo Allah ya hana wannan. Sai manzo Allah yake cewa lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu la yukallafu min al-amal illa ma yudiq. Manzo Allah yake cewa bawa abincinsa da abin shansa, ma'ana abincinsa da tufafinsa yana kan shi wannan ma'abocin wannan bawa. Sannan kada ya kallafa masa aiki wanda ba zai iya ba. Haka manzo Allah ya ce kai ya dora masa aikin da ba zai iya ba. Wanda suke aiki a ƙarƙashin ka, ka ba su abinci, ka ba su abin sha, ka tufatar da su. Kai ya zamto suna wahala kullum, suna cikin ƙasƙanci. Ɗabi'ar wasu daga cikin Hausawan mu kenan. Yaro ka ɗauke shi shekara da shekaru a kasuwa yana maka yaro, Shekara 10, 20, 30 a wulaƙance, har 'ya'yanka su taso suna maka hidima, wannan bayan Allah su koma yi wa 'ya'yanka ma hidima. Wannan ai bai kamata. Ya kamata a ce kamar yadda wasu ƙabilu suke, idan mutum ya kai wasu shekaru za a yaye shi a bashi jari mai ƙarfi, ya je ya jari na kansa, amma ba a ƙasƙantar da mutane ba. Shekara 20, 30 yana bauta, bai taɓa mallaka komai nasa ba, dalilin yi maka hidima. Wannan zalunci ne. Da yawa daga cikin Hausa suna yin wannan, da wasu wanda suke ba iya Hausa ba, da wasu ƙabilun. To amma galibi a cikinmu ya yawaita wannan ɗin. Sai ga mutum yana hidima shekara da shekaru, ‘ya'yansa ma su zo su wulaƙanta shi, a haifi yaran a gabansa, su taso su girma, su zo su suke control ɗin wannan dukiyar, su zo suna wulaƙanta wannan bawan Allah. Kaga wannan musulunci bai yarda da wannan. Ya kamata mu yi tsari cewa wanda suke mana hidima mu mutunta su, a ba su abinci mai kyau, a ba su tufafi mai kyau, a ba su buƙatar su, duk abin da yake zai ishe su, wanda zai ishe su su da iyalinsu. Idan suka kai wani lokaci an yi ƙoƙari da su, an tara dukiya miliyoyi, a ware musu kasansu, a ba su, su ma su je su yi jari. Wannan shine adalci. Ba a nemi kuɗi tare da su ba, ka ƙarar da shi tun yana matashi yake maka hidima, ya ƙare, tasa ta ƙare, ya tsufa. Ƙarshe ya zo, daga ƙarshe ma ya zo ya wani ɗan ka laifi, ka kore shi, ka wulaƙanta shi, ka manta wancan abin da ya maka shekara da shekaru. Wannan kuskure ne, shi yasa ba ci gaba, shi yasa ba za a taɓa ganin daidai ba. Tunda kai a matsayinka na wanda kake mai kuɗi ko wanda zai maka aiki, kai ba kai masa adalci ba, kuma kana tunanin shugabanni su maka adalci, alhalin kai azzalumin kanka ne, kai baka adalci, kana tunanin wani ya maka adalci, kaga ba zai maka adalci ba. Kowa sai ya gyara, na yi adalci, ka yi adalci, kowa ya adalci. Saboda haka a nan sai manzo Allah yake cewa shi wannan dan aikin naka, tunda babu bayi yanzu masu yi maka hidima, ka ciyar da su, ka tufatar da su, kakka ba su da yunwa, kai kuma kana cin abinci mai kyau. Wanda yake maka aiki gidansa ba komai na abinci, zai zo yana tunane-tunane, yana tare da mai kuɗi kuma baka ba shi abinci, baya sa taguwar kirki, yana tare da mai kuɗi kuma ba a ba shi kaya taguwa mai kyau. Da zarar an gan shi kuma ana masa kallo cewa ba yana tare da wani fa buloniya ko buloniya, amma kuma taguwarsa ba ta da kyau, baya cin abinci, yana kwana da yunwa, iyalansa ba abinci. To sai aka ce daga kuma ƙarshe shine kada ka ɗora masa aiki wanda ba zai iya ba. Kana ganin kai a matsayinka wanda yake aiki a ƙarƙashinka, ka wulaƙanta shi, ka ci mutuncinsa, ka ɗora masa aiki wanda ba zai iya ba. Waja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullah kam a'fu anil khadimi. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu yake cewa ya ma'aikin Allah, kamar so nawa zan yi afuwa akan dan aiki na? Kala sai ya ce kullu yawmin 70 marra, kowace rana kai masa afuwa so 70. Kaga ba za ka kama shi da laifi ba. In aka ce so 70 za ka yi mutum afuwa ka yafe masa, to kaga ai za ka tausasa masa. Wannan misali ba aka bayar. Mutum ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, me min hidima dan aiki na so nawa zan masa afuwa a kowace rana? Sai ya ce a kowace rana kai masa alal akal afuwa so 70, kai masa afuwa akan kuskuren da akan kurakuransa. To saboda haka ala ayi hala a taƙaice wannan shine abin da yake haƙoƙin 'yan hidima a musulunci, wanda suke mana hidima a musulunci, wanda musulunci ya kiyaye musu haƙƙinsu kuma ya lura da mutuncinsu. Saboda kowa ya kiyaye amana. Kai a matsayinka wanda suka zo suka su ne maka aiki, amana ce akan ka, sai Allah ya tambaye ka akan wannan wanda suke ƙarƙashin naka. Haka kai ma wanda ka zo kake aiki a ƙarƙashin wani mutum, kar ka ci amanarsa, ka haɗa baki da kai ka ci amanar mai gidanka, ko ka cuce shi, ko ka cuci iyalansa da sauransu. Wasu ana haɗa baki da su su zo a zo a yi kidnapping 'ya'yan wannan mai gidan nasu, ana haɗa baki da 'yan aiki. Kaga ka ci amana, Allah ba zai baka ba. Duk wanda ya ci amana Allah ba zai bashi ba. To saboda haka kowa ya riƙe amana da su masu kuɗin da 'yan aikin, sai kaga an zauna lafiya, Allah ya sa albarka a rayuwarmu gaba ɗaya. Za mu takaita duba da lokaci ya riga ya cin mana, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu shiga sauran karatuka da za su zo gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wannan muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗinsu ka yaye musu. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ka ji gansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna mu ko masu. Mu da muke da rayuwa Allah ka inganta rayuwar mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makoman mu ya zama to aljanna baki ɗaya. Sannan rayuwa da muke ciki, kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba, Da talauci da rashin tsaro da fitintunin zamani, Allah ka kare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى.